Wata matsala da ke ciwa 'yan Najeriya tuwo a ƙwarya dangane da cin zarafin mata ita ce matsalar fyaɗe. Domin nuna ɓacin ransu da yawaitar wannan matsalar, dubban mutane ne suka fita kan tituna a manyan biranen Najeriya domin nema wa waɗanda aka yi wa hakan haƙƙinsu. Ga fassarar rahoton Timothy Obiezu daga Abuja.
A cikin watan Janairun shekarar 2015, Ifunanya Glory ta dawo daga wurin aiki inda ta ce makwabcinta ya yaudare ta ya shiga da ita gidansa. Ta yi ƙoƙarin arcewa amma ya tilasta ta ya yi mata duka, kana a ƙarshe ya yi mata fyaɗe.
So we continued the dragging. I think his TV was broken because they started blowing, giving me blow my leg and everything.
Ta ce mun ci gaba da rigima, ina tunani ma talbijinsa ya fashe saboda rigimar da muka yi. Nan ne ya fara naushi na, ya yi ta naushin kafafuna da ko ina a cikin jikina.
And at the end of the day, I couldn't just fight him I
Na gaza faɗa da shi, daga nan ne kuma ya afka mini. Na tuna yana faɗa min cewa Ifunanya, ko Allah ba zai iya ƙwatar ki a hannuna ba.
remember him telling me, Ifunanya, even God the name of God of Jacob protects me.
Ifunanya ta yi ƙoƙarin neman adalci game da wanda ya yi mata fyaɗe amma ba ta yi nasara ba. Tana zuwa wannan coci a kowane mako domin samun natsuwa, amma ta ce har yanzu tana tare da mummunar tunanin wannan abu.
If there's a way I can strangle that guy, I will have strength.
Ta ce inda akwai hanyar da zan bi in kashe shi da na yi, in ma akwai wani abu da zan yi domin kawar da shi a doron ƙasa da kuwa na yi hakan, amma ba ni da abin da zan iya yi a wancan lokacin saboda ba ni da kuɗi.
If there's a way I could do to take him out of the earth, I would have done. But there was nothing I could do then. Because then I was because I don't have.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta kiyasta yarinya guda a cikin 'yan mata huɗu na fuskantar cin zarafi kafin su kai shekaru 18 da haihuwa a Najeriya. Amma Najeriya na ganin karuwar aikata laifukan fyaɗe da cin zarafi ta jima'i a wannan lokaci, wanda ya ninka sau uku tun barkewar annobar coronavirus a cewar wata ƙungiyar taimakon sa kai, ƙungiyar da ke kula da cin zarafin cikin gida da na jima'i. Batun fyaɗe ya ɗauki hankalin jama'a ne bayan da aka yi ma wasu mata su uku fyaɗe aka kuma kashe su a wurare daban-daban a cikin ƙasar tsakanin 'yan kwanaki. A shafin sada zumunta ana ci gaba da fitar da take na yaƙi da mummunar ɗabi'ar kamar haka: daina fyaɗe, babu hujja, da kuma adalci ga waɗanda aka musu fyaɗe.
One of those conclusions that we are making now is the fact that the lockdown, of course, has
Ɗaya daga cikin abubuwa da muka gano shine dokar hana zirga-zirga ita ce dalilin da masu fyaɗe suka kasance wuri ɗaya da waɗanda aka yi musu fyaɗen, suna zaune da waɗanda abin ya ritsa da su da suka haɗa da mata da 'yan mata.
necessitated perpetrators to be within the same compound, within the same space as the survivors, as the people who have been raped, the women and the girls.
Mata da 'yan matan ba su da taimako, kuma masu kai musu harin sun san ba su da taimako a wannan lokaci.
So the women and the girls are helpless. The perpetrator also knows that the women and girls are helpless at this time.
Masu sukan lamiri sun ce Najeriya na tafiyar hawainiya wurin ɗaukar matakai a baya, amma yanzu hukumomi sun kafa ƙungiyar masu bincike na musamman akan cin zarafin mata a kowace jiha a ƙasar.
Every one of us have got a sister.
Ya ce kowanenmu na da 'yar uwa, muna da mata a rayuwarmu, muna da 'ya'ya mata, kana muna da iyaye mata.
And we will not want any of them to be sexually abused.
Kuma ba ma so a ci zarafinsu ta jima'i ko a musu duka ko kuma a musu fyaɗe. A don haka muna tare da ku wurin tabbatar da ganin an kawar da fyaɗe a Najeriya. A bara hukumomin Najeriya a karon farko sun kaddamar da kundin ajiyar sunayen masu fyaɗe domin hukunta su. A 'yan kwanakin nan ƙungiyar gwamnonin Najeriya ta ayyana dokar ta ɓaci akan fyaɗe da wasu nau'uka na cin zarafin mata da yara ta hanyar jima'i a jihohin ƙasar 36. Hakan ya baiwa waɗanda aka ci wa zarafin ƙwarin gwiwa kamar su Ifunanya da sauran masu gwagwarmaya da ke nema a ɗauki matakai akan masu cin zarafin.